Wa ruhi wa rauhi sami'an wa musammi'a. To yawan maimaita ambatan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana sa farin ciki ya zama kana ji ne ko ana jiyar da kai. Na yi ɗan uwa uzuri, lallai akwai ganin girma ne ma ya ba da damar halatta. Mun ban da wannan kan da mun yi haƙuri, ni dai ba za a gani ba. Sahibul Faida yana cewa: أطوف في الآفاق والحال إنني وقوفي بباب الهاشم المنية. Ina ta zagawa garuruka da gurare, amma a halin yanzu babban niyyata ne shi ne tsaya a ƙofar Annabi Muhammad. Shi ya ce alayhi salatu lillahi summa salamu wa ta'alu ala kullul binayati buniyat. Allah ka sa duk ginin wani da ya ginu, to Allah ka sa nawa ginin ya fi nasa. Duk wanda ya wani gini, to Allah ka sa nawa ginin ya zo ya fi nasa tsayi saboda Annabi Muhammad. Wallahi yan uwa, muna jin daɗi idan muka ga ana lamarin manzan Allah, domin abin da muka ɗanɗana a Annabi. Allah ya saka mu sahibul faida da alkhairi, ya gaya mana, ya nuna mana, ya aikata mana. Da idan ana cewa annaba ake riƙewa a girma, ko in labari nake ji ta, to ni ma yanzu ka daure ni mana. Sahibul faida yana cewa bizikirin Rasulullahi a alu wa arziki. Sai dai ba ku tambaye shi me ake nufi ba. Bayan zikiri Allah aka yi waya aka yi, bai ce zikirin lahi ba, ya ce zikirin Rasulullahi. Kowa ya masa bai nemo.
Subhanallah.
Shi ya ce la'in azzani luqyan nabi wa wisaluhu faqad dama li tazkaruhu wa khayaluhu. Idan saduwa da manzon Allah talakiya ta yi maka wuya ko ta wusuli a hadara baɗini, to kakka yadda in ji shehu ambatansa ya rabu da kai ko tunaninsa. Wa in azzani madhul lahu wa sana'uhu faqad tayyamani nuruhu wa jamaluhu. Kan yadda ake yi a Annabi malam. Idan yabon manzon Allah da yabon manzon Allah ya mun wahala, to tayyama ne kai.
Subhanallah.
Hasken manzan Allah da jamalarsa ya ɗimautar tunani. Shi fito ya ce na gigice bi hubbin Hashimi da sa wa inna ni kuma ka gani sabani jamalul la ilaha illallah.
Subhanallah.
Kai sabani jamalul Mustafa wa jalalu.
Akwai wannan a tafi biye biye.
Bi kulli azanin, duk kiran sallar da za a yi sai an yabi manzon Allah. Wa bi zikiri, Qur'ani bai zo da komai ba face madhul lahu wa kamaluhu, yabansa da cikar kamalarsa. Wa min qablu fi tawrati zikr Muhammadin. Kafin nan a cikin Attaura an faɗi manzon Allah a Old Testament ba, John chapter 1 verse 1 suka ce da in the beginning was the Word, and the Word was with God, and the Word was God. Ba su gane ba ko? All things were made by him, and without him was not anything made that was made. Nan Annabi.
Ya mana.
In him was life. Rai ya raya ka, shi kuma ran naka ne yake raya shi.
La ilaha illallah.
In him was life.
Subhanallah.
Wa injilu Isa fihi bana khisaluhu tamanna Kalimullahi law kana wahidan min ummati khairil khalqi zaka maqaluhu. Ga nubuwa, ga risala, ga ulul azmi. Annabi Musa ya ce Allah kwance ka wurgo ni cikin al'ummar, ko a kunna na dira ka biya ni.
Eh mana. Subhanallah.
Ko a kurna.
Ko a kunna na dira ka biya ni.
To kai ma ce. Wallahi sai mun tattauna.
Allah saka.
Ya sharifi. Shehu Ibrahim. Ko a kurna.
Eh.
Wallahi tallahi.
Ka abin ka sharifi, ina son ka.
Ka faɗi shehu a haka ya ishe shi daraja.
Wa in ja'a ruhullahi Isa fa innahu min ummatihi tahkil fi'ala fi'aluhu. Yace in annabi Isa ya sako ya zama Isa retired.
Eh mana.
Iman.
Dole.
Dole ne ai. Isa retired. Ai ba kuma ba wani sauran annabi Isa. An taɓa yin sarki guda biyu? Sarkin ɗaya ne. Ko? Shi ne annabi Muhammadu. Annabi Allah ne kaɗai samansa. Duka koman Allah na manzan Allah ne. Koman Allah na manzan Allah ne. In ka cire Allah, to shi ba Allah ya ba da kansa ga annabi Muhammadu.
La ilaha
Shi sa za ka ji wata ran shehu ya ce da shi lakallahu. Naku ya manzan Allah. Eh, ranka ya daɗe, Allah naku ne. Eh, Allah naku ne. Naku ne. Shi sa shehu ba fa wasa aka yi ba tafiyar nan, yan uwa. Ya riga ya san Balarabe in yayi haka ya haka. Ya ce ai na san kuma ɗabi'ar Balarabe ba ta canzawa, ana mai kirari wallahi sai ya bayar. Dan haka annabi ban.
Da ɗabi'a ku ce baya.
Ɗabi'a ku ce a larabance aka yi maka baiti dole ka bayar. Alam tu'ti lil jili fawqa muradihi bila kulfatin idh ji'tahu bil bashairi. Ya ba kai ka ba sai da Abdul Qadir abin da kai. Eh?
Subhanallah.
Kai ni ba mana fa ba a daidai nake ba, sai ku nemi uzuri. Na rantsa da girman zatin Allah ba a daidai nake ba. Alam tursil khatm at-tijaniya khatiman wa a'laitahu fawqa shuyukh al-akabiri. Da ita an iya bambadanci, ku zo ku ji bambadan annabi Muhammadu. Sai ce wa hallaka fi zal abdi duna ta'ahulin manalun. Eh, ya Rasulullahi, ka ba wa da Abdulkadir, ka ba Shehu Tijjani, to wannan ko bai cancanta ba ka bashi kawai.
La ilaha illallah.
Mu ma annabi ka ba mu.
Eh, duna ta'ahulin, ko bai cancanta ba a bashi wata kyauta da duk makiyinsa zai yammata ya kwana yana jin kunya. An bashi sai me?
Sai me?
Kuma an bayarwa.
Eh mana, wa hallaka fi barama ya khayra mursalin musa'adatun fi kulli batnin wa zahiri, wa hallaka fihi wa awazkaru khadimun tusawwiduhu bayna al-muluk al-awamiri. An yi ko bai ba?
An yi.
Sun kwana sun yammanta.
Sun ji kunya kuma an ɗaga shi gaban wa duk bala'in ka annabi ne a jikinsa. Shugaban ƙasa ma in ya zo shehu ne a saman sa, na rantse da Duk girman sarkin garinku, fadawa su gama mai fifita a fada ya koma ɗaki, shehu yana kashin gida.
Haka yake wallahi. Subhanallah. Subhanallah.
Kai wayo, shi sa shehu ya ce hadani ila abdulhamid ilahuna adawu salamin maulal baraya ilahuna fu'adiya ce zuciyata marhunan na ba da jinginanta bi hubbi Muhammadin, na karɓi san annabi Muhammadu.